Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, ga mu tare da shugaban Jama'atu Shu'ara'il Islam Muddahi Sayyidul Anam na ƙaramar hukumar Lere. Za ku ji sunansa da kuma takaitaccen tarihinsa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To mai sauraro za su so su ji sunanka da kuma laƙabinka da inda kake.
To sunana Ismail Abubakar Imam, kuma ana min laƙabi da Mai Daɗi Daɗi. Kuma ni halifa ne na Maulana Alhaji Rabi'u Usman Baba.
Alhamdulillah.
Eh, Shalle.
Na'am.
Sannan kuma ni a cikin garin Saminaka nake.
Masha Allah.
Eh.
To za mu so mu ji, ka faɗi sunanka, ka faɗi Mai Daɗi Daɗi. Shi Mai Daɗi Daɗin me ma'anan shi, kuma koko kawai suna ne, laƙabi ne, koko akwai dalilin da yasa ake ce maka Mai Daɗi Daɗi?
To fa.
Rigi-rigi.
Lallai fa.
Eh.
To gaskiya ne. Na farko dai muna gode ma Allah, wanda an daɗe ana ta challenge akan wannan suna. Eh, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, dai muna ji mun yi shiru. To amma su manyanmu mun gaya musu dalili. To amma tunda ta zo mun yi shiru. To amma su manyanmu mun gaya musu dalili. To amma tunda ta zo abu ne wanda ana da buƙatan a san me dalili, kuma alkhairi ne. To gaskiya alhamdulillahi mun gode ma Allah. Wannan suna ya samo asali ne ba daga mutum irina ba. Eh, wannan ya samo asali ne daga wanda muke yabo ɗin, Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, da dama da sai mu ba da tarihin abin da yake akwai.
To a faɗa mana a gurguje zuwa point ɗin da ya kawo wannan.
To zuwa point ɗin da ya kawo wannan suna, a ɗan yanyanke haka haka, bayan mun dawo majalisi na ɗan kwanta bacci haka, to sai na mafarki gashi ƙiyama ta tsaya. Eh ƙwarai. To bayan ƙiyama ta tsaya gani na taho, shi kuma ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ta shigar da jama'a aljanna, yana ta shigar da su, shigar da su yake. Ni kuma na zo haka da sanda da alamun carbi dai haka a hannuna, sai na ya Rasulullah, sai ke ce min, "Mai daɗi daɗi, ai kai nake jira." Eh, ce kai nake jira.
Allahu akbar.
To ina zuwa sai ya ce to shiga mana. Na ce ya Rasulullah ga wasu jama'a ne, sai ya ce duka su zo. To bayan mun shiga ne sai ya ce za a yi nafila raka'a biyu na gode ma Ubangiji.
Allahu akbar.
Sayyidina Rasulullah shine liman. Mu kuma ga mu nan da sauran jama'a da sahabbai muna bin shi. To ana idar da sallah wuf sai manzo Allah ya miƙe, ba tsaye ba, ma'ana ya ɗan jiyo haka, sai yake cewa waye ya yi min waƙan nan mai daɗi daɗi ya tashi yau ya waƙe ni. To wannan dalilin ya sa in na zo na yi waƙa ina cewa daɗi ya wuce, daɗi ya dawo, sannu manzon Allah. Eh, to da can wata waƙa nake cewa daɗi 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 annabi annabi daɗi. To sai gashi kuma Daɗin ya ƙara zuwa.
daɗin ya ƙara zuwa. Alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, kun ji sanadiyan wannan daɗi. To ita wannan ya nuna kana da waƙoƙi guda biyu kenan mai daɗi daɗi. To ai mana ko da baiti biyu na cikin waƙar mai daɗi daɗi da karanta da yadda amshinta take.
To da farko ita, daɗi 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 annabi annabi daɗi. Daɗi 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 annabi annabi daɗi.
Daɗi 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 annabi annabi daɗi.
Daɗi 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 annabi annabi daɗi.
Daɗi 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 annabi annabi daɗi.
Sai na ce cikan cikan ƙasaita sai baba ga Ruƙayya. Mai kyan tafiya mai kyan siffa mai alkunya. Zauna daidai ɗan inna mai kyan shirya. Dole a ce da mijin iya baba sannu annabi sarkin daɗi.
Daɗi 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 annabi annabi daɗi.
La la la.
Daɗi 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 annabi annabi daɗi.
Ai to ya ɗan Abdullah manzo na ɗan Amina. Ya wanda ba kamar sa gurin Allah sarki na. A ran kiyama manzon Allah baban nana. Kar ka ba da ni har da masoya ya annabi har da suwiɗi.
Allahu akbar. Okay.
Asalin wannan waƙa kenan ta Daɗi Daɗi. To alhamdulillahi. To a taƙaice, duk da mun je nan a tambaya ta gaba, zan so in ɗan ji taƙaitaccen tarihinka, inda aka haife ka da rayuwanka da kuma tarihin fara yabonka.
To alhamdulillah, na farko an haife ni a nan Saminaka, a gidan limamin Saminaka. Sannan kuma fannin yabo, to kusan in ce ni tun ina yaro har ma an san ni a haka. Ni in an aike ni, iyaye sun aike ni irin in je in siyo kaza ko in ɗauko niƙa, to in na tashi tun daga gida zan ta ƙasida ne. Amma ƙasidan ba nawa ba, na bayin Allah irin su Maulana Bashir Rabi'u, su Malam Bashir Ɗan Musa, su Bashir Tashi, ina jin ƙasidunsu haka. To akwai wata waƙa ma lokacin an yi ta ban fahimce ta ba. Ana cewa ya fi uwana Ibrahim, ya fi ubana Ibrahim. To ni kuma ban fahimce ta ba saboda yadda kawai daga jin waƙan sai na kamo hanya tun daga mahautan garinmu. Sai na zo ina cewa ya ci uwana ya ci, ina zagin kaina da sauransu. To nan sai wani yake ce min, kai ka saurari waƙan nan ko kai ɗan malam? Na ce masa eh mana, sai ce zo saurara dai waƙan. Kawai sai na ji gaba ɗaya na wani abin nan.
Allahu akbar.
To lokacin da Alhaji Ya'u Mai Naira, Allah mai gafara, ya gayyato, ya rasu, wani babban masoyin Annabi ne a garinmu, ya gayyato su Sharif Rabi'u, su Bashir Ɗan Musa su zo wannan gari namu, su Rufai Ayagi da Bashir Tashi da Sharif Rabi'u. Da su zo majalisi, to a lokacin sai na cire hulana na ba Bashir Tashi. Na ce ina roƙon ka min addu'a, na son zama sha'iri.
Allahu akbar. Marigayi Bashir Tashi.
Bashir Tashi. To sai ya min addu'a, ya min addu'a haka. To da nakan yi ƙasidun su ma.
Ka tuna min ɗaya daga cikin waƙoƙin shi.
To nake cewa sarki Allah, Jallani dai na tuba, Rabbana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata.
Allah. Allah. Sarki Allah, jallani dai na tuba, Rabbana ka yafe ni albarkacin manzo nawa.
Rabbu domin girmanka, don kaɗaitar zatinka, ɗaukaka da karamunka, nuna mana manzanka kafin a kai mu makwanci can kushewa ta.
Sarki Allah, jallani dai na tuba, Rabbana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata.
Allah, Allah.
Masha Allah. To lallai kana yin waƙoƙin Bashir tun kana yaro da waƙoƙin shi Sharif Rabi'u. To ya alaƙanka da Sharif Rabi'u?
A alaƙa na da Maulan Bashir Rabi'u Saman Baba, lokacin da na ji wata waƙa ana cewa Humaira. Eh, wannan waƙar, to lokacin ina koyon ɗinki, to a shagonmu ana sa ƙasidun haka.
Na'am.
To sai na ji a zuciya na Allah ya yarda ni abin da na sa a zuciya na irin kishin nan sai na fi wannan mawaƙin. Saboda ban san waye ba, ashe irin maliya ne duniya. Eh, na ce sai na biye shi, amma ashe ba sai na fi shi ba ne, ashe sai na bi shi ne.
Allahu akbar.
To wata rana an je taron Shehu Ibrahim na Kano da ake a fara ba su. To mun je taron ana yi abun nan majalisi. To akwai kayan sauti da ma'ara. Mu ma mun tafi akan za mu yi taro na haka. Ikon Allah, muna cikin taron an gama, mun kamo hanya za mu dawo, sai na ga kawai ga wasu sha'irai zarata sun sha fararen kaya, sun yi anko amma sun fi 100 a gurin. Amma kuma ga sha'irai ne dai kawai ana ta yabo a mumbari kuma duka suke. Kai na dakatar da direba, na ce don Allah saurara, ana za ka je ina ne? To da ke ba ni ne babba a motan ba. Na ce ni dai wallahi sai na fita. Na fita na je na ga, ina tambaya wannan wa ce amin Sharif Rabi'u ne, wannan fa ana ce mun wane ne. Na buge nan, na shiga nan, na shiga, sai da na je jikin mumbari. To ina zuwa ko na ce masa Sharif Yusuf Jos da ya koma Abuja, halifan Sharif Rabi'u ne.
Ma Yusuf, Halifa Yusuf, na san shi.
To ina zuwa a nan na fara ganin shi. Na ce mai salamu alaikum, sai shi ma yayi anko, sai ya ce min malam lafiya? Na ce wallahi ni ma ina so ne, ni ma ina yabo, ina son in zama irin ku. Kawai sai ya janyo ni ya ce na hau, kuma ana hana kowa. Ya hawo da ni, wannan hawa da ni akan mumbarin ya gabatar da ni gaban Sharif Rabi'u.
La ilaha illallah.
Yana gabatar da ni, Sharu ya ce mun to in zo gida in same shi.
Shikenan.
To ai ni na ga sallama na da wannan motar namu kenan. Na je gurin Sharif Rabi'u na same shi.
Allahu akbar.
Na je na same shi, na mai jawabi, na mai bayani, ni ka ji haɗuwa na da Sharif Rabi'u Saman Baba.
Masha Allah.
Sosai da sosai, kuma Sharu ya karɓe ni, ya girmama ni. Ban taɓa ganin mutum irin Sharif Rabi'u a cikin mawaƙan Annabi Muhammadu ba. Irin karamcin da ya mun, na je a tsorace.
Na je na sha wahala. Bayan mun gama magana ma Sharu ya ce ai na kake samu naka, ya ciro kuɗi ya bani, ya ce to a tafi gida. Sharu Rabu to da haka.
To alhamdulillahi, duk abin da kake baka rasa nasarori da ƙalubale. Wasu irin nasarori ka samu, kuma wani ƙalubale ka samu a wannan harka?
To alhamdulillah, a cikin harkan yabon shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun samu nasarori da dama, musamman haɗuwa da ire-iren masoya Annabi Muhammadu wanda da can baka san su ba, ba su san ka ba, amma a sanadiyyan yabon Annabi ka haɗu da su. Akwai irin manyan sha'irai wanda a sanadiyyan yabon Annabi ne duk ake haɗuwa, wanda da baka isa ka kusance su ba, amma alhamdulillahi a sanadiyyan yabo an haɗu, an yi hidindimu, an yi zumunci, an yi abubuwa da dama. Kuma nasara ta farko kenan. Na biyu, mun samu nasara abubuwan da da za ka samu wani garin da wani ƙauyen da wasu guraren, a irin asharalle, irin su ainihin DJ da sauran su bori Yawwa, da sauransu, duk da su ake ne.
Abubuwa kwambe irin da bori.
Amma yanzu alhamdulillahi hasken Annabi ya shiga gurin, yanzu an koma ba wa'innan abubuwan, an goge, sun zama tarihi. Sai dai kaga kawai yanzu yabo ne, majalisi, maulidai maulidai wanda ake ta faman yi. Wannan babban nasara ne, saboda faɗin Sayyidina Rasulullahi sallama da ya ce mana mu ladabtar da 'ya'yanmu akan abu guda uku: ƙaunarsa da son ahalin gidansa da karatun Alƙur'ani. To yau gashi alhamdulillahi mafi akasarin ƙauyukanmu da garuruwanmu da cikin gari ma duk an biyo baya, yanzu kawai an raja'a, kowa sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban nasara ne sosai da sosai. Sannan kuma rayuwa da gaske ne ba ta rabuwa da ƙalubale. An haɗu da ƙalubale daban-daban, musamman masu yabon Annabi irin wannan. Kafin mutum, in ba mutum ya daure akan yabon da yake, akan ya san me yake yi ba, gaskiya ba zai yi masa ba. Abu ne wanda zai kana zaune nan baka ma waje nan baka ji wasu maganganu sun taso, wasu fitintunu can haka, kuma dole dai kai ɗin zaka tashi ka je ka kashe wannan fitina. Wani kuma abun kana zaune ma baka san da shi ba, za a zo a jefo shi, a zo da shi.
To alhamdulillah. To kafin mu ci gaba, zan so a cikin waƙoƙinka wacce ce bakandamiya?
To, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai waƙoƙin ne ga su nan dai, kowace waƙa dai Bakandamiya ce.
Kowacce bakandamiya. Saboda kowanne shugaban aka To yanzu bari in canza, yanzu zaɓi ɗaya cikin waƙoƙinka wanda yanzu ka yi min, wanda in kana yin ta kakan ji shauƙi sosai fiye da saura, ko kuma ka zaɓi ɗaya ka yi masu kallon mu suna ji.
Kowacce shugaba aka yi. To na farko zan iya cewa akwai daɗi ya wuce, daɗi ya dawo, sannu manzon Allah.
Sannu manzon Allah.
Ya shugaba, ya mai mata 11, ya ja gaba mai bautan Allah ɗaya. Ya Musɗafa, kai ne mai kalma ɗaya. Idan mu ce la ilaha illallah, sai Muhammadu manzon Allah.
Daɗi ya wuce, daɗi ya dawo, sannu manzon Allah.
Na'am. To alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lallai mai daɗi daɗin ne, ikon Allah, alhamdulillah. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To maganan karatu da karantarwa, baka ce mana komi a wannan ɓangare ba. Shin an yi karatu kuma karantarwa ana kai koko ba a yi, tunda ka ce gidan liman?
To alhamdulillah, amma dai mu almajirai ne. Amma dai karatu daidai gwargwado an tattaɓa shi haka, ba dai mai yawa ba, amma an taɓa daidai gwargwado.
Alhamdulillah.
Eh, an ɗan yi daidai gwargwado, an yi na zamani daidai gwargwado, kuma na addini ma ana kan yi, ba an daina ba ne, don shi ba a barin shi kwata-kwata.
Na'am.
Gaskiya ne, na yi firamare a nan Saminaka, kuma na yi sakandare duk a nan Saminaka. To daga nan dai ban ci gaba da ɓangaren boko ba, sai kuma a koma a Jama'atu, wanda na yi ta, na yi jiniyo ɗinta, na yi kuma senior ɗinta.
ɓangaren boko ba, sai aka koma da addini. Alhamdulillah.
Eh lallai, kuma na yanzu dai ana dai karatu na gida na zaure, ana taɓawa wanda aka gada.
Na wanda aka gada.
Ana yi kuma ɓangaren koyarwa. To duk dai da ba wani abu ne ba, to malaman ne su ɗan yi ƙaranci, su ayyuka ya musu yawa.
Sai mu ɗan kula musu da wasu ajujuwa. To muna dai riƙe da wasu makarantun haka wanda muke karantarwa da insha Allah.
Allahu akbar. Yanzu kamar makarantu nawa suke ƙarƙashin ka na wanda ake koyar da addini?
Gaskiya makarantun suke ƙarƙashina da waƴanda suke ƙarƙashina su yi karatu mu je mu buɗe musu, suna ga yanzu sun kai makarantu kamar guda 11. Eh, wanda suna ƙarƙashina, amma wanda ni nake karantarwa yanzu ina da karantar da makaranta guda huɗu.
La ilaha
Eh, wanda ni nake shiga in karantar da can da can da can, to suna guda huɗu. Eh, insha Allah.
Alhamdulillah. To wannan ƙalubale ne, saboda dama duk in ka ji sha'iri zaka ga mafi yawa suna da karatun addini. Wani kira zaka yi ga sha'irai masu tasowa?
To gaskiya dai musamman akan abun da su sa gaba, sanda an ce sha'irai ne, to waƙa ba ta yiwuwa fa sai da ilimi. Domin wani abun da zaka zo ka faɗa, kai kana ga kamar daidai ne, to da zaka je ka zauna gaban malamai kuma sun fara bayyana maka abun, sai ka ga kuma ba daidai ba ne. Kai da kanka za ka koma kana zargin kanka ma, har ka koma to ya ma haɗuwanka da Allah zai yiwu, saboda irin abun da ka faɗa wa Sayyidina Rasulullahi. To yana da kyau ƴan uwana masu koyon shi'ira, to mu yi ƙoƙari gaskiya mu faɗaɗa, mu dage, mu mai da hankali wajen neman ilimi sosai da sosai. Kuma in bayan ma mun nema ilimin, to kada mu daga zana waƙa ko mu ce za mu je mu buga ta ko mu zo mu fitar da ita. A mu je mu sanar, mu samu wani malami musamman wanda mu yarda Batijjani ne, ɗan fairan Shehu Ibrahim, mu kai masa, mu karanta masa, ya duba mana, ya duba, mu karanta daga farkon ɗigon ainihin alƙalaminka na farko har izuwa ƙarshe. Ka karanta gurin da ya ji ya ce maka sauke, sauke. Gurin da ya tambaye ka kar ka yi nauyin ba da baki, faɗa masa me kake nufi. Eh, in abin da ka faɗa ya gane me kake nufi, to shikenan. In ya ga kuma akwai matsala, zai ce ka yi ɗan gyara nan gurin. Lallai ina kira ga sha'irai akan wannan sosai.
Alhamdulillah. To a ƙarshe, ko kana da wani saƙo da zaka aika ma al'umma masoya na duniya, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh, akwai.
Na'am.
Musamman wannan halin da yanzu duniya mu tsinci kanmu. Babu abin da zai zama mana mafita ga duk al'umman Annabi, musamman musulman duniya baki ɗaya, da mai jin Hausa da wanda bai jin Hausa. In dai musulmi ne kai, to mafita ɗaya ne, shine Sayyidina Rasulullahi. Mu riƙe salatin Annabi da gaske. Dama ya gaya mana: zayyanu majalisakum bi salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamah. To tunda ya ce fa mu yi mu ƙawata gurin zaman mu, to abin da zai zamo haske a gare ka ranan da a ce yunfirul mar'u min aki wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani, to kenan a duniya kuma akwai wani hasken da lokacin da a ce ka ƙawata gurin zaman naka yana bayyana shi kuma a gurin. To kaga salatin Annabi da riƙe Annabi shine mafita. Lalle wannan shine saƙona ga al'umma.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, a wannan tattaunawa ne wanda ni Yusuf Nadabo a Alan Ma'aiki na gabatar da shugaban Shu'ara'ul Islam na Lere Local Government, takwarana kenan, tunda a yanzu ni nake riƙe da na Zaria. Alhamdulillah, godiya ta musamman ga waɗanda suka taya ni, musamman Sabi'un Kiɗa da kuma PRO na wato Shu'ara'ul Islam na ƙaramar hukumar Soba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A ƙarshe, naku Yusuf Nadabo nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.